Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aisha Humaira na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda daga nan Nura ya ɗebe su ya tafi da su makaranta, tunda shi ne suke hanya ɗaya, ita kuma Aisha ta tafi ita kaɗai. Ranar haka ta wuni a makaranta tana jin babu daɗi, so take ta samu wanda za ta yi magana da shi, wanda zai ba ta shawara akan abin da ya kamata ta yi. Wani ɓangaren na zuciyarta kuma tsananin son ganin abbanta ne a ciki. Ita bata san me Anty Aisha take jira ba, har yanzu bata kai ta gurinsa ba. Yau ma kamar kullum sai 5 p.m. suka dawo gida a gajiye tiƙis. Tana shiga falo ta ga Khadija da Aisha a zaune suna magana. Daga dukkan alama magana mai mahimmanci suke yi. Twins suka tafi da gudu suka rungumo mominsu. Khadija ta buɗe musu hannu alamar su taho, amma sai suka noƙe. TJ ya ce, "Dadinmu ya ce mu daina taɓa ki." A lokacin ya shigo fuskarsa babu rahama. Ya amsa sannu da zuwan Aisha, amma ko kallon Khadija bai yi ba. Ya hau sama. Humaira ta durƙusa ta gaishe da Aisha, sannan ta miƙe za ta shige ɗaki. Aisha ta ɓata rai ta ce, "Ke, zo nan." Ta dawo ta durƙusa ta ce, "Ina za ki je?" Ta ce, "Uniform zan je in cire in yi wanka." Aisha ta ce, "Me na gaya miki akan ƙin gaishe da mutane?" Ta sunkuyar da kanta, sannan ta ɗago ta kalli Khadija ta ce, "Barka da yamma." Bata jira amsa ba ta miƙe da sauri ta shige ɗaki. Khadija kanta yana ƙasa ta ce, "Ba ta da laifi, ba su da laifi gaba ɗayansu. Wannan duk ni na jawo." Muryar Nura yana kiran Aisha ta katse maganarta. Ya ce, "Na dawo ko baki gani na dawo ba?" Ta miƙe da sauri tana jin babu daɗi ta hau sama. A ɗaki bayan Humaira ta shiga sai ta zauna kawai ta kasa tashi ta cire kayan nata. Daga baya ta miƙe ta ɗauko jakarta ta dawo. Daga baya ta miƙe ta ɗauko jakarta, ta ɗauko wayarta a ciki ta kunna. Wayar tana gama settling ta nemo namba ɗin Al'amin ta kira. 2 days kenan rabon da ta gan shi. 2 days ɗin da a cikinsu rayuwarta ta canza gabaki ɗaya. Tana buƙatar ta gan shi. Tana so ta gaya masa komai. Sai da ta gama ringing ta katse bai ɗauka ba. Ta turo baki tana jin haushinsa. Tana fara ƙunƙuni kenan sai gashi ya kira. Kamar ba za ta ɗauka ba sai kuma ta ɗauka, amma ta yi shiru ba ta ce komai ba. Shi ma a nashi ɓangaren shirin yayi yana jiran ta yi magana. Sai da ya tabbatar ba ta da niyya sannan ya ce, "Ya jikin naki?" Ta ce, "Da sauƙi, na warke." Sai kuma ta kuma yin shiru. Ya ce, "Ko laifi na yi ne?" Ta ce, "Oho." Ya ɗan yi dariya ya ce, "Ni ban ce kin yi laifi ba. Ke da kika gudu kika bar ni sai ke ce za ki ce na yi laifi? Ke ko missing ɗina ba kiya yi ko?" Ta ce, "I, ba na missing ɗinka. Ina dai missing ɗin mami." Ya ce, "Kina son mami kika tafi kika bar ta? Ki dawo ki zo mu yi zaman mu, kin ji? Please." Ta ce, "Ni na fi son nan gidan." Ya ce, "Okay, shikenan. Bara in kashe wayar ta kawai. Bara in kashe wayar tawa kawai tunda ba kya son gidanmu, ai ba kya so na kenan." Da sauri don kar ya kashe bata faɗi abin da ya sa ta kira shi ba ta ce, "Ina so in gan ka." Dariya ya ce, "Kina so ki gan ni? Ke da kika ce ba ki yi missing ɗina ba, ya aka kike son ki gani?" Ta ɓata rai ganin ya canza mata nufin da ta ce, "Ba kai nake son gani ba fa, so nake in yi magana da kai." Ya ce, "Oh, na gane kina son magana da ni amma ba kya son ganina." Ta ce, "I'm serious ya Amin. Wani abu ne ya faru, ina buƙatar magana da kai." Sai kuma da sauri ta ce, "But ba wai ina son ganin ka ba ne ba. Kawai dai." Sai kuma ta rasa me za ta ce. Sosai yake dariya, ya manta rabon da ya yi dariya irin ta yau. Ya ce cikin wata irin murya, "Oh my dear Humaira, ba ki da wata hanyar yi min wayo, kawai dai kina yin missing ɗina." Ta ɓata rai kamar yana ganin ta ce, "Za ka zo ko ba za ka zo ba?" Ya daina dariyar ya ce, "Of course zan zo, ni na isa ki kira ni in ki zuwa? Amma kafin na zo, da fatan dai abu ne mai mahimmanci." Ta fara kamar za ta yi kuka ta ce, "Da gaske, abu ne da ya shafi ɓangaren mahaifiyata, tana nan." Ya miƙe tsaye daga zaunen da yake a kujerarsa ta ofis ya ce, "What? Ba ta kika yi ta mutu ba?" Ta yi ajiyar zuciya ta ce, "A'a, tana nan a gidan nan yanzu. Please ya Amin, ka zo ka gaya min yadda zan yi." Ya fara rufe fayil ɗin gabansa yana cewa, "Ga ni nan yanzun. Kafin in zo, Kar ki aikata wani abu da ba daidai ba kafin in zo. Kar ta ce ki bi ta wani gurin ki bi ta. Ta katse wayar tana jin daɗin irin yadda ya nuna muhimmanci. Dan ta ji a muryar Al'amin wato kar ta bi ta wani gurin saboda yana tsoron kar ta gudu da ita. Ta yi murmushi ta ce a fili.
Tashi ta ta shiga toilet ta ɗan watsa ruwa ta fito ta shirya cikin riga da siket na atamfa, babu abin da ta yi wa fuskarta. Ta saka hijab ta fito kicin ta tarar da Anty Aisha da mamanta suna girki tare. Sai kawai ta ji ba za ta iya zama a kicin ɗin ba. Ta dawo falo ta zauna, ba ta jima ba ya ƙaraso ya gaya mata a waya. Ta leƙa kicin sai kuma ta rasa me za ta ce, sai ta koma falo ta kira ɗaya daga cikin 'yan aikin gida. Ta ce ta gaya wa Anty Aisha Al'amin ya
zo, za ta je waje gurinsa. Yarinyar ta faɗa.
Aisha ta ce mata ki ce mata ta saka musu kujerunsu su zauna a balcony. Khadija ta tsaya da abin da take tana kallon Aisha ta ce, wai har ta isa samari ne? Aisha ta ɗaga kafaɗa ta ce, kalle ta mana ki gani. Beside, yaron gidan mami ne, gidan da nake baki labari. A waje kuma Humaira tana fitowa Al'amin ya taho gurinta cike da concern. Yana kallon ta ya ce, kina cikin dai lafiya? Har sai da ya so bata dariya. Ta kawo musu kujeru amma sai ya kasa zama sai da ta tabbatar masa she is okay tukunna. Ya zauna yana ɗan leƙa falon gidan ya ce, yanzu tana ciki? Humaira ta ce, i, tana nan. Suna kicin ita da Anty Aisha. Ya ce, wai har sabo suka yi? Ta ɗan yi murmushin takaici ta ce, ‘yar uwarta ce. Ya maimaita, ‘yar uwarta? Daga nan ta faro masa labari tiryan-tiryan kamar yadda Aisha ta bata har zuwa barin Khadija gida. Ta ce, she is so bad. Har ta iya ɗaukar wuƙa ta caka wa babana. Da sauri ya ce, Humaira, menene hakan? Mamanki ce fa. Kar ki faɗi abin da Ubangiji zai yi fushi da ke a kanta. Su iyaye ne. Ko me za su aikata lallaɓa su ake yi, ba ki san cewa yana daga cikin manyan jarabawoyin Ubangiji ba. Ya jarabce ka da iyaye waɗanda ba na gari ba. Ga su dai mutanen banza sannan kuma ga su iyayenka, to ya za ka yi da su? Ta goge hawayenta ta ce, na sha wahala a rayuwa ya Amin, na sha wahala. Duk saboda ita akan son kuma duk a dalilinta da son zuciyarta. Kullum ina mata uzuri cewa wata muguwar ƙaddara ce ta raba ta da gida. Kullum ina tunanin yanayin abin da ta yi ne saboda babu yanda za ta yi. Ashe ita ta zaɓi komai. Ashe ita ta zaɓi hakan. Yana kallon yadda farar fuskar ta yi red saboda kuka da ɓacin rai. Ya ce, kar ki ce haka Humaira. Ki daina aibata mahaifiyarki, na gaya miki. Kin sha wahala ne a rayuwa ba wai saboda ita ba. Kin sha wahala ne saboda ƙaddararki ce cewa za ki sha wahala a farkon rayuwarki. Ƙaddararki da tata are linked together saboda ita ta haife ki. Kowa kika gani a duniya rayuwarsa yake living, babu wanda zai ajiye tasa rayuwar ya yi ta wani. Haka ya yi ta yi mata maganganu masu daɗi har sai ya ga ta saki ranta. Sannan ya saka ta ta yi masa murmushi. Sun jima suna tattaunawa a kan sabbin canjin ɗin da aka samu. Yana ta yi mata tambayoyi dangane da maman nata tana amsa masa. Sannan kuma sai suka koma maganar babanta. Tana buga ƙafa a ƙasa ta ce, ni so nake in je gurinsa, so nake in gan shi. Ya ce, so nake in gan shi. Ya ce, wai kina nufin ba sai kin dawo ba? Wai kina nufin bai san kin dawo ba? Ai ya kamata tun ranar da a sanar da shi, me ake jira kuma? Ta ɗaga kafaɗa ta ce, ban sani ba wallahi. Anty Aisha ta ce za ta kai ni amma har yanzu shiru. Ya ce, ki sake yi mata maganar. Na san ba mantawa ta yi ba amma ki sake tuna mata. Daga nan kuma sai suka kama murna. Al'amin ya ce, dole yanzu in je in ba wa Mami labari. Na san za ta yi farin ciki sosai. Humaira ta ce, in na je gurin babana zan taho da shi har palace ya gaishe da Daddy da Mami, ya yi musu godiya. Sai da aka fara kiran sallar Magrib sannan ya mata sallama ya miƙe yana leƙen falon ya ce, in shiga in gaishe ta? Ta tare ƙofar ta ce, ba yanzu ba, sai mun shirya tukunna. Ya juya ya tafi tana dariya, zuciyarsa fes. Yana fita da mota Nura yana shigowa suka yi clear. Ya ga Nura yana driving da wani a zaune a gefensa, amma ya juya kansa ɗaya side ɗin. Amma ya juya kansa ɗaya side ɗin, duk da haka sai ya ga kamar ya san shi. Ya ɗaga kafaɗa ya yi tafiyarsa, Allah Allah yake ya je gida ya ba wa Mami labari. A cikin gidan kuma Nura yana parking.
In dawo baya kenan?
Amma ya juya kansa ɗaya side ɗin, duk da haka sai ya ga kamar ya san shi. Ya ɗaga kafaɗa ya yi tafiyarsa, Allah Allah yake ya je gida ya ba wa Mami labari. A cikin gidan kuma Nura yana fakin ya ga Humaira tana ƙoƙarin ɗauke kujerun da suka zauna. Ya fito ya ce mata, bar su kawai Humaira. Bara mu yi sallah, za mu zauna ni da baƙona a waje. In kun shiga ki gaya wa Aisha na dawo ina waje da baƙo. A kawo mana abinci nan. Ta amsa ta shige, shi kuma ya juya yana tsokanar abokin nasa. Ka san gauraye babu abin da kuke so irin a sauke ku da abinci. Baƙon ya yi dariya yana kallon Humaira da take shiga ciki ya ce tabbas, musamman in irin abincin da ake kai maka ofis ne. Gwara ma ka gaya mata kwano biyu za ta yi min, da wanda zan ci a nan da wanda zan tafi da shi gida. Suka sake yin dariya, daga gani sun saba da juna sosai. Sai da suka yi sallah a masallacin unguwar suka dawo sannan suka tarar da Humaira da 'yar aiki suna shirya musu abinci a balcony. Har suka gama idonsa yana kan Humaira. Sai da suka tafi ya ce wannan yarinyar dama a nan take? Nura ya ce wa kenan? Humaira. Abbas ya ce i ita. Nura ya ɓata fuska ya ce ka san ta ne? Ya ce na taɓa zuwa dai na duba ta a asibiti tare da matar yayana. Amma na ɗauka a gurinta take, shi ya sa na yi mamakin ganin ta a nan. Nura ya ce matar yayanka? Wace matar yayan naka? Abbas ya ce Moon. Nura ya yi murmushi ya ce oh mami. Ƙawar madam ɗita ce, sanda za mu yi tafiya ne muka ajiye ta gurinta kafin mu dawo. Yarinyar niece ɗin madam ɗina ce. Har ya yi shiru kuma sai ya ce wait a minute. Ka ce mini Mami matar yayanka ce? Abbas ya fara dariya. Daga dukkan alama shi mutum ne mai yawan dariya. Nura ya ce, wai kana nufin Sultan yayanka ne? Ya tsaya da dariyar sannan ya ce yayana ne, babanmu ɗaya da shi. Mamaki ne a rubuce a fuskar Nura. Abbas abokinsa ne, gurin aikinsu ɗaya, kuma tasu ta zo ɗaya. Ya tuno full name ɗin Abbas, Abbas Sadiq Abdallah. Amma shi duk ya ɗauka coincidence ne don ko da wasa Abbas ɗin bai taɓa mentioning abin da ya shafi sarauta ba. Ya ce amma shi ne don wulaƙanci baka taɓa gaya min kai ɗan sarki ba ne ba? Don rowar kar in je palace wata rana in ce na zo gurin abokina ko? A cikin gida kuma Humaira ta ji shawarar Al'amin, sai da ta tabbatar Aisha tana ɗakin ta ita kaɗai. Sannan ta je ta yi sallama ta shiga, ta tarar da ita tana ta cike-ciken takardu. Sai da ta durƙusa can gefe ta yi shiru Aisha ta jiyo tana kallon ta ta ce ya aka yi ne Humaira? Humaira ta sunkuyar da kai murya can ƙasa ta ce don Allah Anty Aisha ki kai ni gurin babana. Aisha ta ji maganarta ta taɓa ta amma ta matse ta ce okay, zan kai ki. Ta ci gaba da rubutunta. Humaira ta ji sam amsar ba ta yi mata ba amma ba ta ce komai ba. Sai ta ci gaba da durƙuso a gurin sai da aka jima sannan Aisha ta ce zan kai ki gurin babanki amma sai kin shirya da babarki tukunna. Sai kin yafe mata kin yi accepting ɗinta a cikin rayuwarki sannan zan kai ki gurinsa. Ta faɗa da finality a voice ɗinta. Haka Humaira ta miƙe jiki babu ƙwari, wato tarkon da Anty Aisha ta ɗana mata kenan. Har sai da Aisha ta gama abin da take yi Nura bai shigo ba. Ta kwanta kawai amma bacci ya ƙi zuwa. Ga shi dai kamar abubuwa suna warwarewa amma kuma kamar ƙara rikicewa suke yi. Tana jin sa ya hawo saman amma sai ya wuce ɗakin da take ya shiga inda ya kwana jiya. Sai ta ji zuciyarta babu daɗi. Me yasa Nura yake mata haka? Me yasa ba zai fahimce ta ba? Ta jima tana juyi da ƙyar bacci ya ɗauke ta. Da safe yau ma bata rage wa Nura komai ba. Amma in ban da gaishe shi da ta yi ya amsa bai ce mata komai ba. Duk zuciyarta babu daɗi. Ita bata saba wannan zaman ba. Sai da ya kai bakin ƙofa zai fita falo sannan ya juyo yana kallon ta ya ce, yau ce ranarta ta ƙarshe. Make sure kafin in dawo ta san inda dare ya mata. Aisha ta ji wani ƙululu ya tsaya mata a maƙogwaro. Ta bi shi da sauri ta tari gabansa ta ce, kana so na? Ya tsaya kawai yana kallon ta. Ya ce of course ina son ki, duk abin da nake yi don ke nake yi, don in kare ki ke da yaranmu nake yi. Ta ce Khadija ‘yar uwata ce. Kuma wani ɓangare ne daga jikina. In dai har da gaske kake so na to dole ka so ni gaba ɗaya na. In dai har za ta bar gidanka to zan bi ta mu tafi tare. Shin ko kuna son sisters ɗinku kamar yadda Aisha take son tata? Yau ita ma tunda ta tashi daga bacci bata koma ba, ta yi sallah ta fito ta taya Aisha haɗa breakfast. Humaira ma ta shiga amma ganinta ya sa ta koma bata zauna ba.
Bayan sun gama, Aisha ta koma sama don ta shirya ta kuma taimakawa mijinta shi ma ya shirya. Khadija bata koma ɗakin da take ba, sai ta shiga ɗakin twins ta karɓi hidimar shirya su daga hannun 'yan aiki. Suna yi suna zuba mata surutu tare da jerin tambayoyi. Yanzu sun fara sakin jiki da ita. Bayan ta shirya su tsaf, ta ja su kicin ta ba su abinci. Suka ci, sannan suka fito falo don jiran saukowar iyayensu. A lokacin ne ta ji hayaniyarsu daga kan bene. Da ɗimbin mamaki Nura yake kallon Aisha. Daga alama bai taɓa tsammanin Aisha za ta iya tubure masa irin haka ba. Baki buɗe ya ce, "What? Kina nufin ki ce min kin zaɓi Khadija a kaina?" Aisha ta yi saurin girgiza kanta ta ce, "Ko ɗaya. Khadija 'yar uwata ce. Ita kaɗai ce 'yar uwata, kai kuma mijina ne, uban 'ya'yana. Duk cikinku babu wanda zan iya zaɓa in bar wani. Ina so ne ka fahimci cewa." Ya katse ta ya ce, "In fahimci me? Me zan fahimta? In fahimci cewa ba za ki iya bin umarnina ba, ko in fahimci cewa kin manta wace ce Khadija? Me kika manta daga halayenta? Ƙarya, yaudara ko cin amana? Kar ki manta bariki fa ta je ta yi ta dawo. Ko kina tunanin shiryuwa ta je ta yi a barikin? Ni dai ba zan cakuɗa abin da ba daidai ba a cikin family ɗina ba." Aisha ta ce, "Tuntuni ta riga ta zama cikin family ɗinka." Bai kula ta ba, ya ci gaba da sauka daga stairs ɗin cikin gaggawa. A ƙarshen stairs ɗin ya ga Khadija tsaye, hannayenta riƙe da twins waɗanda suke shirye tsaf cikin uniform ɗinsu. Dukkaninsu sun ɗaga kai suna kallon su shi da Aisha. Tuni sun riga sun ji duk maganganunsu. Ya zo ya janye twins ya ce, "Kar in dawo in ganki a gidana. Ki tattara ki koma inda kika fito."
Sannan ya ɗaga kai yana kallon Aisha ya ce, "Ke kuma ban yarda ki fita ko bakin gate ba. Ofis ɗin ma yau ba za ki je ba." Ya ja 'ya'yansa ya yi gaba, har ya kai bakin ƙofa ya juyo ya kalli Humaira da take tsaye a gefe. Ya ce, "Ke kuma ki zo ki wuce mu tafi." Khadija ta daskare a inda take tsaye, ta riga ta san Nura baya son zamanta a gidan.
Amma ba ta yi tsammanin abin zai kai su ga rigima shi da Aisha ba. Ta juya tana kallon Humaira wadda ta bi bayansa da sauri. Har ta kai bakin ƙofa kuma sai ta juyo tana kallon Khadija. Da sauri Khadija ta ƙaraso inda Humaira take tsaye. Ta riƙo hannayenta ta ce, "Don Allah baby, ki yafe min." Humaira ta ƙwace hannayenta ta fice daga gidan. Sai da ta shiga mota ta rufe ƙofa sannan ta juyo tana kallon Khadija, wadda take tsaye a bakin ƙofar falo, sai ta ji wani abu mai ɗaci ya taso mata a maƙogwaro. A cikin gidan kuma Aisha ce take sakowa a hankali tamkar wadda aka zare wa lakar jikinta. Khadija ta jiyo cikin falon, ita ma duk jikinta a sanyaye suka haɗu a tsakiya. Khadija ta ce, "Yaya Aisha, tafiya zan yi." Da sauri Aisha ta ce, "No, babu inda za ki je." Khadija ta lanƙwasa kai gefe ta ce, "Mijinki baya son zamana. Ba na son ku samu saɓani a dalilina. Kuna gudanar da rayuwarku cikin kwanciyar hankali, kar in zo in lalata muku." Aisha ta ja ta suka zauna a kan kujera tana fuskantar ta ta ce, "Khadija, Nura mutumin kirki ne. Kuma ya ƙi tsayawa in yi masa bayanin yadda zai gane, amma na tabbatar miki in dai ya bani dama na yi masa bayani, zai gane kuma zai bar ki ki zauna." Khadija ta ce, "Na fahimci Nura ai. Abba na ma ya ce ba zan zauna masa a gida ba ballantana Nura. Duk wata soyayya da fahimta ai bayan ta tsakanin iyaye da 'ya'ya take." Aisha ta ce, "Abba fa fushi ne kawai ya yi da ke, amma ke ma kin san irin soyayyar da Abba yake miki. Babu yadda za a yi ya juya miki baya, fushi yake yi saboda kin tafi babu waiwaye. Ba ki yi tunanin wane hali ya shiga ba a cikin shekarun nan. Ya san kina gurina yanzu shi ya sa ya ce kar ki je Dutse. Amma in ya huce da kansa zai neme ki ki tafi can gurinsa ki zauna." Khadija ta ce, "Kafin sannan fa, shi kenan sai in zama sanadiyyar samun saɓani a tsakaninki ke da mijinki? Sai in zama sanadiyyar da za ki ƙi wa mijinki biyayya? I am bad influence, Yaya Aisha, duk inda nake alkhairi baya zuwa gurin." Aisha ta ce, "To yanzu me kike so a yi? Gaya min, so kike in bar ki ki fita ba tare da kina da gurin zuwa ba?" Wani murmushin takaici Khadija ta yi ta ce, "Yaya Aisha kenan. Da Khadija kike magana fa. Yaushe rabon da in samu gurin da zan kira da gida? Wannan abin ya daɗe bai faru gare ni ba, don babu irin abin da ban gani ba a rayuwata." Ɗan yin shiru dai tana nazarin fuskar Aisha sannan ta ce, "Kina son in ba ki labarin irin rayuwar da na yi bayan na bar gida?" Aisha ta girgiza kai ta ce, "Sai dai in ke ce kike son gaya min.
In kin ga zai saka ki ki zama uncomfortable, ki bar shi, ba sai kin bani labari ba. Khadija ta jima tana kallon ta, ta kasa magana. In ta buɗe bakinta
ma za ta yi maganar sai ta kasa. Can dai ta samu ta fara magana ta ce, "Yaya Aisha, ke dai daban ce a cikin mutane, ko cikin masu haƙuri ma ke ta musamman ce. Haka kike tun muna yara kuma har muka girma baki canza ba. Ga shi har yanzu the same thing, zuciyarki mai kyau ce. Komai ɓata miki da mutum ya yi dai, sai kin nemi excuse ɗin da za ki ba shi don ki yafe masa. Wannan shi ne babban abin da yake ba ni haushi game da ke lokacin muna yara. Saboda lokacin ni kyakkyawa ce, amma kuma kullum sai in ke ji kamar ke ce a samana, ni ce a ƙasanki. Saboda kullum in na miki laifi sai ki nuna babu komai. In a waje ma na yi laifin, in mun zo gida sai ki kare ni, ki faɗi wani abun da zai wanke ni, ko kuma wani lokacin ki ɗauki laifin ki ɗora wa kanki. Yaya Aisha, har exams kika rubuta min, kika saka sunana kika ce in saka sunanki. Duk kuwa da cewa kin san faɗuwa zan yi, kin san babu inda za ki iya zuwa da takarduna, amma haka kika karɓa. Wanda ya sake sakawa na sake sakawa na sake sakawa a raina cewa kina sama da ni, amma me, sai na karɓa ɗin, na yi murna a raina. Ina jin cewa in na tafi jami'a na yi karatu, na zama wata, dole ke za ki dawo ƙasana, ni kuma zan zama a samanki. Ni a ganina hakan shi ne daidai saboda ni ce kyakkyawa, ni ce 'yar gayu, 'yar gatan Abba, ni ce mai farin jinin mutane, don haka a ganina dole in zama ni ce a samanki. Sai ga ni na tafi jami'ar yayin da ke kuma aka tura ki aikatau a gurin siyar da abinci. Da takardunki na tafi makaranta ba nawa ba. So technically da bazarki nake rawa, amma me, sai ya zamana ƙyamarki nake yi har ba na so a gan mu tare saboda kar a yi min dariya. Kar in ɓata image ɗina a gurin ƙawaye da samari. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A sha ruwa lafiya.